A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa shafina maulana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga wani sirri da na kawo, sirri ne muhimmi mujarrabi akan in kana da wani buƙata da kake da shi, misali a yin aure ne ko samun gida ne ko samun wani abu muhimmi da kake da ka sa a ranka ke neman Allah ya mallaka ma shi ka same shi. To ga wannan sirri insha Allah, in dai ka lazimce shi kwana 11, kwana 11, bi iznillahi ta'ala ka samu ko mene kai ko ɗaukaka kake nema a cikin jama'a. In dai kai wannan sirrin kwana 11, kowane iri, ko kuɗi kake nema a hannun mutane ko manyan mutane, da niyan wannan buƙatar na kake sirrin kwana 11, insha Allah za ka samu. Sirri ne mujarrabi. Kafin nan, yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, wato ka yi subscribing, ka danna alaman all. Haka idan a TikTok kake kallo, ka yi following namu, sannan ka yi liking, ka yi sharing wa 'yan uwa. Hakan a wato Facebook page namu kake kallo, TAM Basiru Nigeria Limited, ka mana subscribing, ka mana ka yi following namu, sannan ka yi liking, kuma a yi sharing wa 'yan uwa. Bayan haka, ina ƙara maimaitawa, duk lokacin da aka baka sirri ko ake yin sirri ko aka ba da sirri mai yi, musamman mu mutane sun yi shaida sosai akan mu, ba ma kawo sirri da baya yi. Kuma da wahala ka ga a cikin mutum 10 su aikata suruka da muke bayarwa, face ka ga takwas ko bakwai sun samu biyan buƙata ba. Sauran ma da ba sa samu, matsaloli da muke faɗa ne kullum. Akwai matsala na sihirce-sihirce. Yau ko ba ka tabbatar da ba sihiri a lamurorinka, to akwai kambun baka. Shi kambun baka da yawa yan uwa ba su fahimci me ake nufi da kambun baka ba. Misalin aka samu mutum 10, yanda kambun baka yake, aka samu mutum 10 a irin gaisuwan mu na yau da irin gayu suke yi, sai su ce ya wane, kai wane ɗan iska ne fa, ko kuma wane shege ne fa, ko kuma wane kai banza ne fa. Su samu mutum 10 su faɗa ma wannan kalmomi, mutane 10, to sai kambun baka ya kama ka, ko da ba su da kambun baka da aka sani na harshe ko na baki. To gare yanzu yawanci a social media ne, abokanai, ko ta ina zagin mutum ake yi a matsayin wai burgewa ne. To wannan yana zama kambun baka. A samu mutum, a ce musu mutum 100 a sati su ce wane ɗan iska ne, to dole fa harkokinka su lalace in baka sani ba. To mafita, yana da kyau kullum ka lazimci dafa'i da ifɗali inda Halima har da raddi. Shi yasa kullum muke kawo muku sabulun mu na jalfu da muke haɗawa, kuma ba a samu a ko ina wannan sabulu sai a wajen mu. Ba wai ko don ba wai rashin samun sa a wasu wurare sabulun ɗin, ba wai don kawai mu ne muka fi iyawa da sauransu ba. A'a, yawanci yanzu in ka fitar da kayanka mai kyau, to sai a yi ta yin mara kyau, a yi ta yin bogi har a je a lalata ma abu. Kuma alhamdulillah, wannan maganin tun ran da na fara fidda shi har zuwa rana mai kamar ta yau, wallahi ban taɓa ba wani bai ga wasu alamomi na warwarewar harkokinsa ba. Don in akwai matsala a jikinka, to kana aiki da sabulun zaka gani, ba sai an cika ka da baki ko ni na cika ka da magana ba. In akwai sirrice-sirrice a lamurorinka, kana amfani da shi zaka ji mutuwan jiki, ka ji ɗan zazzaɓi, ka ji ɗan wasu alamu. Sannan a mafarki zaka na ganin nau'ukan sihirce-sihirce da suke lalacewa. Wannan alamun magani ne yi kenan mai kyau, ba wai kawai ka sha magani ka ji shiru kamar yadda aka saba ba. Shi maganin mu, ko in ce wannan sabulun, yana nan yadda ka san maganin wato bature da in an baka misali, ka je ka ce kana jin zazzaɓi, aka baka paracetamol guda biyu ka haɗiye, ɗan minti 5, 7 za ka daina ji. To shi ma haka wannan magani yake. Insha Allah. To ƴan uwa, wannan sirri, mu dawo kan sirrin nan. Wannan sirri kamar yadda na yi bayani a farko, duk matsaloli da yake damunka, a duk buƙata da kake da shi, mallakan gida, mota, aure kake so Allah ya hore ma, da macen da kuɗin aure da gidan da za a zauna da harkan yi duka, Ka lazimce shi kwana 11. Sirrin ana yin sa wato kaifiya wannan guda so biyu ne, ko in ce hanya biyu, amma kaifiyansa ɗaya ne. Na farko ana rubuta shi kamar yadda ake ganin sirrin, ana rubuta shi yanda yake nan gaba ɗaya, sai a wanke, a lura da kuma taurarin ciki da aka sa. A saman an jera su tauraron ijtima'i Badar Ali kenan guda 10, a ƙasan ma guda 10 ne, ya zama 20 a kowane sadi na Asamadu. Yawwa, to kowanne haka aka yi. To bayan ka gama rubutun ka kukkulle Asamadun ɗin, to sai ka wanke, sai ka yi niyya akan buƙatanka guda ɗaya, sai ka sha. Sannan ka sake rubuta akan farin takarda, ka samu wato turaren ambar, mai ambar, sai ka shafe kana ambaton wannan buƙatan naka. Bayan ka gama shafe haka nan naɗe shi, ka ɗan samu gaushin wuta ka ɗaura a kai. Hayaƙin na tashi yana turara ka gaba ɗaya. To haka ake yi kullum kullum, haka ake a rubuta sha, rubuta ya hayaƙi haka har tsawon kwana 11. To wallahi a kwana 1 zuwa 2, 3 za ka fara ganin alamun biyan buƙatan naka, ko kuma ma buƙatan ya biya. To yan uwa, nan za mu dakata. In yau ne farkon zuwanka wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, a danna mana alamar subscribing, sannan a yi sharing, a yi liking. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.